Mu Fulani mun riga mun shiga matsala. Tsakani da Allah mun riga mun shiga matsala. Kuma matsalan nan ba wanda ya jefa mu cikinta sai 'yan uwanmu. Tsakani da Allah. Domin saboda tun asulin radda radda abun nan ya taso, ni na riga akwai lokacin da na riga na faɗa ma duniya, na ce to tsakani da Allah, ƙungiyar nan da muke kahi ba ƙungiyar ƙwarai ba ne. Tsakani da Allah ba ƙungiyar ƙwarai ba ne. Na riga na faɗi, na faɗi. Domin saboda ga lokacin da su Moshoko aka zo aka taru aka yi mitin, aka ce to abin da ya kamata duk wanda za a zo a yi harkan ga da shi, to ko gida ko daji, kul da bihillace na, to ya ba da gudunmuwar shi. Amma su Fulani abun da ake gaya musu tsakani da Allah, tsakani da Allah, ba an gaya musu gaskiya ba ne. An ce za a yi ƙungiya na ceton Fulani, ana cuta musu ga ƙasa. To mu yanzu tsakani da Allah, ni ga lokacin na ce to yaya za a yi a sai za a tuta ma Fulani ga ƙasa? Tun da dai abun da ake yi duka in famfo aka yi, Bahullace zai sha ruwa, Bahaushe zai sha ruwa, duk wani kabila zai so ya sha ruwa. Kuma in makaranta aka buɗe, kowane kabila zai zo ya sa yaron shi. Titi idan aka yi, kowane kabila za a ɗauko shi ga mota ko ga mashin. Ba a tabbatar da cewa ba a taɓa tare bihillaci aka ce me yasa ka biyo titin nan ba. Ba a taɓa taiwa cikin makarantar boko aka hidda yaro, ake ce mashi wai to wai wannan ɗan Bafulatani ne ya fita. Wallahi ba mu taɓa ji ba. Kuma ba a taɓa tahowa aka zo aka yi wani aiki ko da na asibiti aka ce ba a karɓan bihillace. To yaya Fulani za su komawa su kawa mugun ƙungiya wanda yake zai shi su? To wallahi abun da nake gaya maku, ni dai Bafulatani ne, tsakani da Allah. To mun yi abun da ya zan ba daidai ba. Ni tun ga lokacin na ce tsakani da Allah sai dai in komo Kaduna, in zo in samu gidana na sai da shanu. Wallahi na zo nan na buɗe kasuwanci na ya zamana. To saboda haka ni tsakani da Allah irin abin ga da aka yi bai yi ba, kuma Ubangiji Allah ya isa muna ga Fulaninmu. Allah ya isa muna ga Fulaninmu. Duk ɗan Fulatanin da ya ce wai bai san kahin ƙungiyan gaba, ƙarya yake yi. Wallahi ko cikin gari yake, ya tabbatar da wanga kahin ƙungiyan ya san da shi. To wai sai a ce wai kahin ƙungiya ne wai na ceton Fulani, ana cuta musu, to saboda Allah menene ake cewa ana cuta ma Fulani? Tunda duk da aikin ga na gwamnati, duk abin da an kai tsakani da Allah, har yau redda redda ake, wallahi ba a taɓa cewa wai Fulatani a tare shi ka titi a ce titi ba na uban shi ba ne. Ko ko makarantar bokon ga ba na uban shi ba ne. Ko ko asibiti ba na uban shi ba ne. Famfon ruwan sha ba na uban shi ba ne. Duk aikin ƙasa nan ɗan Najeriya na ɗan Najeriya ne. Fulani sun zo sun cuce mu, kuma wallahi sai Allah isa muna. Tunda tun ga lokacin da aka fara wanga bala'i, wallahi daga Zamfara aka fara shi, domin saboda mu dai da aka kafa wanga ƙungiya, duk wani Bafulatani a Najeriya ga, wallahi an taho an zama da shi. Kuma kowane ne ya jiya, in ya ji ina wanga magana ya ce shi ba a zamna da shi ba, to ya rantse muku, wanda ya rantse tsakani da Allah ya rantse, ya ce shi bai san da wanga ba. Wallahi renin wayo ne, su rantse Fulani sun riga, wallahi duk inda an ka zan mutane, wallahi sai da suka zan kamar bayin Fulani. Idan za ana suna gidan Bafulatani, tsakani da Allah, waɗanda suke nan cikin gari, a yi dawo a kai muna, a yi masoshinsu su zo su kai muna.
Kuma wallahi ko guntun gishiri ka saye za ka sa wani ya kai maka. Wallahi har gidanka ya ka jewa ya kai maka. To a irin wanga walakanci na irin lakuru a ci amanan mu, kuma wallahi sai Allah ya isa muna. Yanzu ga Fulani nan sun riga sun wargaza, an riga dukiya, wallahi babu wanda ya taba dukiyan Bafulatani, Bafulatani ne. Kowane ne taba dukiyansi, wallahi Bafulatani ne, su ne suka yi muhari suka wargaza muna dukiya, kuma sai Allah ya isa muna. Tsakani da Allah sai Allah ya isa muna. Babu wani kabila wanda ya taho ya haddasa wanga bala'i in ba Fulani ba. Kuma in akwai shi a faɗa mini. Tunda ƙungiyar da aka kahi, wallahi ba ƙungiyar alheri ba ne. Ko cikin rugga, ko ba ka da kuɗi maraƙi ka ramto ka zo ka bayar. A ce in baka ba da maraƙi ba, ka ba da kuɗin maraƙi. Wannan shi za mu ko duk wani Bafulatani ya san da wanga. Ku zo kuna ci amana mu ga banza ga yanzu ga Fulatani ya zan ga banza, ya zan banza da shi da shi da yanzu da wallahi ko cikin daji in ka ga Bafulatani, dan uwanka kai Bafulatani ba ka kamnan shi. Gwamma ma ka ga wanda ba Bafulatani ba. To irin wanga darajan da Allah ya ba mu, kun an zo an tudar da mu. Kuma sai Allah ya isa muna. Wallahi sai Allah ya isa muna, kuma duk Fulani ne, su ne suka haƙa wanga abu. To ni da ina nan Kaduna a zamne lahiya lau, domin saboda da ni ga ba alheri ba ne, wallahi sai na sayar da shanu, na zo na yanzu na sai shago, na zo na zamna da ni da yarana. To yarana wallahi gwamma a ce sun zan kaɗo, tabbas sun zan kaɗo. To don mi? Ni abin da a sunana Buba Ja'oji, uban da duk annan Zamfara ya san da ni, ya san da ni, Buba Ja'oji a sunana. Kuma babana Mammaga, Mammaga mai ‘yan tawaye, uban da duk annan ya riga ya sani. Kuma nan wajen Bakura nake, to duk sherin da an ka haƙa, wallahi Bafulatani shi ne ya haƙa shi. To a kan mi? Yanzu ga yana sherin da muka haƙa ya dawo man. Sheri ya dawo muna gaba ɗai. To abun da nake faɗa muku, tsakani da Allah, ko a gyara ko ka a gyara duk ɗai. Kura an watsa mata ƙasa. Ko a gyara ko da kada a gyara ma. Domin saboda tun ga lokacin da aka zo kahin ƙungiyan ga aka ce yanzu wa'inda suka iya ta'addanci, wanda suka yi mu ta'addanci, a ce Katsinawa. Su ne Katsinawa aka tawo aka kwaso, aka ce a zo a ƙwace shanu Hausawa, a ƙwace duk wani na ƙabila duka, a maishe su wai asalan namu na. To uban waye ce shanu mu ɗaya aka gadan masu? Ai shanu na kowa ne. In ka je kasuwa, Bafulatani uban waye ka kai shanu kasuwa? Sai ka je a baka goro ka dawo da shi gari, gida. Eh? To shi in gaskiya ne, in ka je ka kai maraƙinka, ka gaba maraƙinka cikin daɗonka mana, don ubanka ka bar shi cikin daɗonka. To mi kai ka da shi kasuwa? Ba ka kaso wani abu ba ne. Harkan ba ni gishiri in baka manda ne. To saboda haka sai Allah ya isa mu daga wa'in ga dai mutane namu, wallahi sun kashe ƙasa, kuma tabbas ƙaiƙayi ya koma ma masheƙiya, in ji Bahaushe. Ƙaiƙayi ya koma ma masheƙiya. To wallahi duk abin da an ka haddasa, wallahi Bahillace na. Tun da an jiri an yi mitin, an ka ce duk wanda adda naggen da aka kai rugga ta, wallahi ya yi ƙoƙari ya maishe ta. In an taho ana korawa da nashi. Ku saboda Allah, duk bakin kabila, duk Allah, ku wallahi Bahillace ko ya shekara 15 kuna hulɗa girma da arziki, wallahi ya maidan ma da shanunka.